Wato idan da mata za su gane ni'iman da Allah ya musu, ya halitto su a arewa, a al'adan arewa da kuma musulunci na arewa, wallahi ku dan an ce wata ta ma wani namiji mijinta rashin kunya, wallahi ba ta yi ba. An ce wata ta kalli idan mijinta ta nuna cewa ta nuna rashin appreciation, yani abin da yake yi bai yi mata daidai gwargwadon ikonta ba, wallahi ko da duk wani shit da Bahaushiya za ta yi da ba ta yi shi ba. Saboda dan Allah namiji, mazan nan, duk macen da take maka rashin kunya, duk macen da take rashin kunya, da Allah ka taimaka wata rana ka kai ta Legas ka ajiye ta, ko ka kai ta Ibadan, ko wani garuruka nan na kabilun nan, ka kai ta ta ga yanda ake rayuwa. Idan kika zauna kika kina dako, sai kin je kin yi dako tukunna ki zo ki ciyar da mijinki, zo ki dafa abinci ki ciyar da mijinki da 'ya'yanki, za ki gane abin da ake nufi. Idan aka bar ki kika je kika yi aikin bricklayer, kina ɗaukan siminti, za ki gane cewa Allah ya miki ni'ima. Idan aka bar ki kike ɗaukan talla kwanan abinci a kanki, wanda ni yanzu akwai wani kwanan abincin da in an ce ma in ɗaga shi daga ƙasan ma in ɗora a kaina, sai in ga kamar zan mutu. In aka bar ki ɗaukan wannan tiren na kayan abinci, kina yawo kina neman wanda zai siya, kafan ki yana kumbura yana ciwo, ki dawo kuma ki dafa abinci. To a nan ne zaki gane ni'iman da Allah ya miki. Idan aka je aka ajiye ki a face me I face you, gida ne zaki gane face me I face you, tazaran tsakanin ƙofar ki da ƙofar ɗaya bai fi taku biyu ko uku ba. Idan aka je aka ajiye ki irin wannan gidan, zaki gane idan zaki je ki kashi, kina kallon soakaway din, yani shalanga, ni ban san inda ake ce shalanga da Hausa ba, irin soakaway toilet ɗin nan wanda dan tsakiya ne, za a buɗe tsakiyan shi haka. Idan zaki sunkuya ba, kina kallon duk uban kashin da yake cikin ƙasan wannan ɗin. To idan aka bari kina kashi a irin wannan gurin, za ki gane cewa Allah ya miki ni'ima a wannan auren da kike a matsayin ki na Bahaushiya kuma 'yar arewa. Wallahi ko matan arewa, rashin fita waje ne yake ja muku wannan lalacin da rainin hankali. Saboda na lura sai mutum ya ci, ya mace ta ci ta koshi ta tada kai take rashin kunya. Idan aka yoki a ƙasan da tun kina 'yar shekara 12 kike fita kike nema, ake miki, ake billing ɗinku, ake faɗa muku a wata nawa za ku dinga kawowa a danginku, dole kuma ku kawo shi, ba a damu da ko meye za ki kawo wannan kuɗin ba duk wata ko duk sati. To a nan ne za ki gane shayi ruwa ne. Kin je kin naɗa ƙafa kin kwanta, komai sai dai a miki. An ce miji ya aure ki, ya ajiye ki, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke. Yanzu wata ƙabilar tana nan tana son a bata wannan daman da aka baki, wallahi bata samu ba. Ita kawai ta samu ma wanda zai ajiye ta yana ciyar da ita ba tare da ta sha wahala ta fita ba. Kawai ya an biya ta, a batta ta zauna ta nema, wala an biya ta. Amma ke an baki wannan daman, sai ki naɗa ƙafa ki ta zabga rashin mutunci. Har wani neman yancin kanki kike yanzu, an ce wai baki da yanci, ki nemi yancin kanki ko ki tada zaune tsiya, ki rashin mutunci yadda ke ga dama. Kina kwanci fa haka zaki kira shi, baban wane, in zaka dawo ni kaza nake so, a ni na gaji naman rago, ni na gaji kai. Lallai ma wallahi matan arewa kun samu dama, wallahi kun samu dama. A kama miki haya kan tafefen gida, a gyara miki shi, ko da a ce iyayenki za su kawo kayan garan, kayan ɗakin, amma dai wallahi an gama da ke, ya gama miki komai tun da ya aje ki ya ce komai ki zauna zai miki. Amma duk da haka ki naɗa kafan ki ta zabga rashin mutunci, wata ta yi ta zabga rashin kunya, ta yi ta wulaƙancewa. Allah Ubangiji ya samu dace. Wallahi mata sai kun gyara rayuwanku, ba ku da hali, halin ku bai da kyau, subhanallah. A haka fa ba a ce mijin fa bai ce miki ku raba bills ba. Su fa ƙabilu, ki biya kuɗin makarantar yara, in biya kuɗin haya. Haka fa ake yin wannan abun. Amma ke ba ko ɗaya, shi zai biya kuɗin makaranta, ya biya miki ke ma naki, ya ciyar da ku, bai taɓa gaza, bai taɓa complain ba. Amma ba abin da ki saka mishi da shi. Kai, gaskiya mata Hausawa a wato idan da mata za su gane ni'iman da Allah ya musu, ya halitto su a arewa, a al'adan arewa da kuma musulunci na arewa, wallahi ku dan an ce wata ta ma wani namiji mijinta rashin kunya, wallahi ba ta yi ba. In an ce wata ta kalli idan mijinta ta nuna cewa ta nuna rashin appreciation, yani abin da yake yi bai yi mata daidai gwargwadon ikonta ba.
Wallahi ko da duk wani shit da Bahaushiya za ta yi, da ba ta yi shi ba. Saboda dan Allah namiji, mazan nan, duk macen da take maka rashin kunya, duk macen da take rashin kunya, da Allah ka taimaka wata rana ka kai ta Legas ka ajiye ta, ko ka kai ta Ibadan, ko wani garuruka nan na ƙabilun nan, ka kai ta ta ga yanda ake rayuwa. Idan kika zauna kika kina dako, sai kin je kin yi dako tukunna ki zo ki ciyar da mijinki, zo ki dafa abinci ki ciyar da mijinki da 'ya'yanki, za ki gane abin da ake nufi. Idan aka bar ki kika je kika yi aikin bricklayer, kina ɗaukan siminti, za ki gane cewa Allah ya miki ni'ima. Idan aka bar ki kike ɗaukan talla kwanon abinci a kanki, wanda ni yanzu akwai wani kwanon abincin da in an ce ma in ɗaga shi daga ƙasan ma in ɗora a kaina, sai in ga kamar zan mutu. In aka bar ki ɗaukan wannan tiren na kayan abinci, kina yawo kina neman wanda zai siya, kafanki yana kumbura yana ciwo, ki dawo kuma ki dafa abinci. To a nan ne zaki gane ni'iman da Allah ya miki. Idan aka je aka ajiye ki a face me I face you, gida ne zaki gane face me I face you, tazaran tsakanin ƙofar ki da ƙofar ɗaya bai fi taku biyu ko uku ba. Idan aka je aka ajiye ki irin wannan gidan, zaki gane idan zaki je ki kashi, kina kallon soakaway din, yani shalanga, ni ban san inda ake ce shalanga da Hausa ba, irin soakaway toilet ɗin nan wanda dan tsakiya ne, za a buɗe tsakiyan shi haka. Idan zaki sunkuya ba, kina kallon duk uban kashin da yake cikin ƙasan wannan ɗin. To idan aka bari kina kashi a irin wannan gurin, za ki gane cewa Allah ya miki ni'ima a wannan auren da kike a matsayin ki na Bahaushiya kuma 'yar Arewa. Wallahi ko matan Arewa, rashin fita waje ne yake ja muku wannan lalacin da rainin hankali. Saboda na lura sai mutum ya ci, ya mace ta ci ta ƙoshi ta tada kai take rashin kunya. Idan aka yoke a ƙasan da tun kina 'yar shekara 12 kike fita kike nema, ake miki, ake billing ɗinku, ake faɗa muku a wata nawa za ku dinga kawowa a danginku, dole kuma ku kawo shi, ba a damu da ko meye za ki kawo wannan kuɗin ba duk wata ko duk sati. To a nan ne za ki gane shayi ruwa ne. Kin je kin naɗa ƙafa kin kwanta, komai sai dai a miki. An ce miji ya aure ki, ya ajiye ki, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke. Yanzu wata ƙabilar tana nan tana son a bata wannan daman da aka baki, wallahi bata samu ba. Ita kawai ta samu ma wanda zai ajiye ta yana ciyar da ita ba tare da ta sha wahala ta fita ba. Kawai ya an biya ta, a batta ta zauna ta nema, wala an biya ta. Amma ke an baki wannan daman, sai ki naɗa ƙafa ki ta zabga rashin mutunci. Har wani neman yancin kanki kike yanzu, an ce baki da yanci, ki nemi yancin kanki ko ki tada zaune tsiya, ki rashin mutunci yadda ke ga dama. Kina kwanci fa haka zaki kira shi baban wane, in zaka dawo ni kaza nake so, ni na gaji naman rago, ni na gaji kai. Lallai ma wallahi matan Arewa kun samu dama, wallahi kun samu dama. A kama miki haya kan tafefen gida, a gyara miki shi, ko da a ce iyayenki za su kawo kayan garan kayan ɗakin, amma dai wallahi an gama da ke, ya gama miki komai tunda ya aje ki, ya ce komai ki zauna zai miki. Amma duk da haka ki naɗa kafan ki ta zabga rashin mutunci, wata ta yi ta zabga rashin kunya, ta yi ta wulaƙancewa. Allah Ubangiji ya samu dace. Wallahi mata sai kun gyara rayuwanku, ba ku da hali, halin ku bai da kyau, subhanallah. A haka fa ba a ce mijin fa bai ce miki ku raba bills ba. Su fa ƙabilu, ki biya kuɗin makarantar yara, in biya kuɗin haya. Haka fa ake yin wannan abun. Amma ke ba ko ɗaya, shi zai biya kuɗin makaranta, ya biya miki ke ma naki, ya ciyar da ku, bai taɓa gaza, bai taɓa complain ba. Amma ba abin da ki saka mishi da shi. Kai, gaskiya mata Hausawa a gaishe.